Wannan shine mutumin da ya kwashe shekara 2 yana gina wa magensa tamfatsetsen birni. Kar ta gani a cikin wannan birnin na wannan mage fa har da tamfatsetsen jirgin ƙasa wanda zai ɗauki wannan magen ya yawo da ita ya kai ta inda take so ta je. Na biyu, ya gina wannan magen McDonald's kamar su gani nata na kanta, sannan a ciki ya ajiye ɗaya daga cikin magen ta dinga sai da abinci kamar yadda kuke gani. Bai tsaya nan ba, ya saya wa ɓeran shi mashin mai kafa huɗu. Tunda ɓera ya hau mashin, mage ko sai Tesla kamar yadda kuke gani, haɗa mata katuwar Tesla ɗinta. Kamar su gani an faka motar a tsakiyar titi an fice. Haka zalika ya ɓata lokacin shi ya gina waɗannan magunan nashi da ɓerayen nashi fa sunuka. Allah bai barin mutum bai aiki. Ah, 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 ba shakka. Kusan me babban abin da zai baku mamaki? Ai ko sai dai kwashe awa da awanni wajen ya gina musu sinima wajen kallo kamar ci gani. Kai jama'a, mage da ɓera sinima. Kun zaci na gama? Wannan tamfatsetsen banki ne kamar su gani ya haɗa wannan magen, ga cashier a ciki ya ajiye ɗaya magen tana cashier, wasu kuma su shigo daga waje. Ku dakata, shiri tabbata kare ba, ko da ke ba shiri ta bace ba, art craft ɗin wani ne, aikin wani ne. Kamar ta gani nan supermarket ne ya haɗa musu. A cikin supermarket ɗin ya ajiye musu abincin mage da na ɓeraye da karnuka kamar ta gani za su shigo, kuma har da naman gaske kamar ta gani a cikin supermarket ɗin. Ruwan da muke nema a Najeriya ga suna a ban ɗakin sa, har da wuta, ga TV ɗinsu da sauran abubuwa da yawa. Na so sun su fara cewa AI ne, to ba AI bane ba, gaskiya ne. Kamar gani har yaran sa ma suna shiga cikin gidan su kwanta suna wasa da magen nan kamar ki gani yarinyar su ce a ciki. Har elevator kamar ki gani, wato lifta, ya gina wannan magen kamar ki gani. Kin ga ya fito, ga magen ta shigo daga cikin shi. Ba AI bane ba, na gaskiya ne. Wannan zane ne ya ɓata lokacin shi, na gaya muku shekara 2. Ga firji, ga toilet, ga wajen aiki, ga club. Shi ne mutum sunan shi Zinx World, ɗan ƙasar China ne, nan kuma YouTuber ne. Kuma ya ce ya gina wannan birni ne domin magensa. Daga wasa wasa ya fara, da kuma ya fara sai ga yaransa suna jin daɗin abin. Daga nan kuma sai ya ci gaba da yi, wanda shine har aka kawo yanzu. Zan yi tagging profile ɗin shi, za ku je ga abin da yake yi. Magana ta gaskiya, when it comes to craft like this, wani za ka gani kana cewa kamar shiri tawa ne yake, yana ɓata lokacin shi yana wani abin kaza kaza. Kuma ba haka bane ba, kowa da akwai abin da yake burge shi. Kuma wannan abin da yake ya samu masa biliyoyin kuɗi da kuke gani, saboda ya fara yi wasa da yana posting online tun daga kan lifta ɗin, elevator da sauransu fa aka fara zuwa ana kalla ana kalla. To yanzu ya zama international, ana zuwa ana kalla ana bashi kuɗi. To kun ga ba zai ka ce masa shirme ba. Za ka ce art craft ɗin shi ne da yake, kuma yanzu yana samun kuɗi, yana tara miliyoyin kuɗi, kana zaune a gefe. So I think it's good we appreciate each other's art craft, kuma I really appreciate what he does. Of course za mu iya ɗaukan shi mu shirita, saboda kana mu alal misali za mu cewa ga mutane suna buƙatar abinci, gurin zama da me, kana can kana ɓata lokaci kana yi wa mage wannan bauta, but kuɗin shi ne, jikin shi ne da lafiyarsa ne da kuma shi ya ga zai iya. Kuma ni har kullum ina gaya muku, idan kana da wani art craft ko wani abu da kake son ka yi, in dai ba wani saɓa addini ko wani abu ya ba, fito kai kayanka. Mutane za su ci, za su baka ƙalubale, amma fa daga baya za su karɓe shi. To ya za su yi? Haka Allah yake abin shi. To Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu dace. Ku gaya mun ra'ayin kuna ganin cewa wannan abin ya kyau ko bai kyau ba. Ma haɗe kuma su Allah sa mu dace.